Bismillah malam.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, mai tambaya ta farko yake cewa shi ne yake zuwa wajen ɗaukar karatu ko wajen neman ilimi. Sai baban sa yake ce masa, inda kake zuwa ɗaukar karatun nan za ka zama ɗan izala. Ba za ka ci nasara a karatun da kake nema ba, to ya zai ga malam?
Wannan magana ta mahaifinsa ba a bar karɓa ba ce. Dan mutum ya je inda yake karantar addini, sai mahaifinsa ya ce inda ka je za ka zama ɗan izala. Wannan kawai ba zai sa ya daina zuwa karatu ba. Kila shi mahaifin nasa bai fahimci yadda al'amurra suke ba. A nan gurin da zai mu'amalance shi mu'amala mai kyau, ba zai faɗi bakar magana ga mahaifinsa ba. Amma mahaifi ya hana ka zuwa wurin karatu inda za a karanta Qur'ani ko hadisi, to nan ba za ka ansa wa umarninsa ba. Wannan kuma ba zai sa kai masa rashin kunya ko ka ki mu'amala da shi mai kyau ba. Za ka yi ta mu'amala da shi mai kyau har ya fahimta inda aka sa gaba. Za ka ci gaba da zuwa karatun, ko ya hana ka ba za ka hannu ba. Ilimin addini, neman ilimin addini yana cikin abin da ba a yi wa iyaye da'a in sun ce dan su kare nemi ilimi, saboda haƙƙi ne na Allah ka san yadda za ka bautata masa. Kai da su iyaye duk bayi kuke a wurin Allah. Sai dai yawanci iyaye suna da ƙarancin fahimta, waɗansu kuma zuga su ake yi, waɗansu kuma da dai sauran dai uzuri da za su iya bayarwa wanda yake zai sa su kasa fahimtar me ilimi din. Yau.
Za ta malam, mai tambaya ta gaba yake cewa shi ne aka tura shi wa ƙasa hidima, wato NYSC, sai aka kai shi hotel, aka mai da shi store keeper, duk giyan da zai shiga ko ya fita a sha shi ne ke abin nan. To ga ta malam, da yake ba shi kai kai shi ba, kai shi aka yi, ya zai?
Yayi duk dabarar da zai bar wajen. Wa ta'awunu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awunu 'alal ismi wal udwan. Ba zai yiwu ba dan saboda kawai mutum ya je NYSC ka ce uzuri ne ko larura ce ya rinka raba mutane giya suna sha. Ba wani uzuri a nan a shari'ance. Ka san duk dabarar da zaka yi ka bar wajen.
Za ta malam, mai tambaya ta gaba yake
Kuma nan gurin duk akwai dabaru da dama, dan yanzu da aiki ne aka kai ka malamin makaranta wani kauye, ka san dabarar da zaka yi maka transfer ka dawo gari. To yanzu ma sai ka bi irin wannan dabarar ka ba wannan hotel.
Mai tambaya ta gaba yake cewa bayani ya gabata, an yi magana kan cewa rubutun ayoyin Allah jikin tufa haramun ne. To ya wanda ake cikin mota ko stika ko wani abu makamancin haka?
Duk bai dace ba. Rubuta ayoyin Alkur'ani a jikin bango ko a jikin mota, har ma a mayar da su kamar wani karin magana, mutum ya rinka rubuta ayoyin Qur'ani yana karin magana da su. Fa sayakfikahumullah. To me kace kenan? Kamar karin magana mutum yi. To wannan ya zama wargi da Alkur'ani mai girma. Qur'ani karanta shi ake a fahimci abin da ke ciki a aiki da shi, ba irin wannan wasannin ake da shi ba. Saboda haka wanda suke rubuta ayoyin Alkur'ani a jikin bango ko a jikin mota da sauransu, wannan duk ba wani nassi na shari'a da ya ce su yi wannan. Kuma su daina abin da zai kawo wulakantar da Alkur'ani, duk da cewa sun yi ne bisa ga rashin sani. Abin da duk mutum ya bisa ga rashin sani ana sa ran Allah ya yafe masa. To amma idan mutum ya ji sai ya fahimta, sai ya gyara. Ha kuma waɗanda za su zo su gina masallaci duk shi ma a zagaye da ayoyin Alkur'ani a rubuce. Karka ce ka gani a wani gari akwai, duk wannan baya cikin sunnar Annabi. Waɗansu kuma za su rubuta wa annal masajid lillahi fala tad'u ma Allahi ahada a ƙofar masallaci, wai a fahimta su ita ake karantawa yanzu a shiga masallaci. Ba haka ba ne ba. In za ka shiga masallaci, salati za ka yi ga Annabi, ka ce Allahumma inni as'aluka min fadlika, ko Allahumma aftah li abwaab fadlik, ko abwaab rahmatika idan za ka shiga. Allahumma aftah li abwaab rahmatik, ya Allah buɗe mun kofofin rahmarka tunda ka zo masallaci. Amma ba a karanta wa annal masajid lillahi fala tad'u ma Allahi ahada.
Mai tambaya ta gaba malam yake cewa shi ne da ya kasance yana yi da mutane haka. To sai ya tuba, sai ya sa ya yi mutanen nan da ya yi da su ya gaya musu dan su yafe shi.
In ya samu In ya samu waɗanda suke nan waɗanda ya san su, sai ya bi su su yafe shi, su yafe masa.
San adadin su ba.
Wannan shine abin da ya kamata yi tunda haƙƙin su ne, suna da haƙƙi a ciki. Sai dai a nan gurin ba ka iya cewa mutum na yi da kai, duk laifin da kai wa mutum a ɓoye bai sani ba, ka zo kana neman yafiya, ba sharadi ba ne sai ka yi warwara game da irin laifin.
Wane, gaskiya na taɓe maka ba daidai ba a wani lokaci da ya gabata, amma dai wannan lokaci ne mai tsawo, sai dai da haka in na tana nema ina jin ba daɗi, ka yafe mu. Amma kar ka ce ni ne na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza, sai ka tono shi kuma ya yafe a zuwa shigo ta balahira da. Amma duk mutumin da ka biyo ta ruwan sanyi, na dai maka ba daidai ba a wani lokaci, amma ni kaina zai ina jin haushin abin, kai na san ma kila baka sani ba ko ma ka manta, amma dai da Allah ka yafe mun, don ni ma dai ni dai da abin da na san ka taɓa mun na yafe maka, amma kai ma da Allah ka yafe. Kai wannan shimfiɗar kaga zai yafe maka, in dai mutum ba zuciyar ifritu gare shi ba, ya kamata ya yafe.
Mai tambaya ta gaba yake cewa irin cinikin nan gata malam da ake kullawa a tsakanin ma'aikata haka, a je musu kamar da atamfa cewa za su biya su biyu ko su uku, sai a ƙara kamar ₦300 dangane da abin da ya shafi farashin da ake sayarwa a kasuwa. Shin wannan ya halarta?
Malamai sun yi saɓani a kansa, shine ake kira bai'ut taksir a uslubin malaman fikihun zamani. Bai'ut taksir shine in biya in sai mashin in rinka biya da kaso kaso, kowane wata ga abin da zan bayar, ko kuma ko bayan wata kaza ga abin da zan bayar, har in gama biya gaba ɗaya. Amma za a samu farashin da in kuɗi hannu ne bai kai farashin da zan biya ta fuskar bashi ba. Waɗansu kuma suna ilhaƙinsa kamar ba wato ya zanto cikin bai'a tani fi bai'a, bai'a tani fi bai'a, a ciniki biyu a cikin haja guda ɗaya. Ka cewa mutum ga wannan littafin zan sayar maka ₦100 kuɗi hannu, amma 150 in bashi. To malamai sun yi saɓani kan irin wannan cinikayyar, da wannan da wancan da ka faɗa duk sun yi saɓani a kai, maganganu guda biyu. Akwai malaman da suke ganin wannan bai halatta ba, kusan malaman mazhabar Malikiya duk haka suka tafi cewa wannan bai halatta ba. Amma mazhabin Ahmad bin Hanbal suna ganin irin wannan cinikayyar ta halatta, sai dai rashin halatta ita ce tafi ƙarfi fiye da halatta. Ya kamata a bayar da farashi ɗaya, sawa'un kuɗi hannu ne ba kuɗi hannu ba ne ba, a dai bayar da farashi ɗaya shine abin da yake yafi zama daidai. Tunda cinikayya kana da daman ka ci riba gwargwadon yadda ka so, dan me zaka wahalar da kanka cewa in kuɗi hannu ne ka biya kaza, in kaza ne ka biya kaza, tunda ka san shi bashi yake so din. Ai yanzu wannan ba wata dabara ce kawai ta jawo kasuwa, ka san baya da kuɗi hannun, ka san lalle bashi zai karɓa, to ka sa masa yadda kake sani, ka ce ne dai haja ta kawai kaza zan sayar. Ko ba sharadi ba ne ba yadda na sayar ma haja in sayarwa da wancan haka, ba lalle ba ne kuɗi kasuwa, wato haja a kasuwa ta tafi bisa ga farashi ɗaya. Na iya sayar maka da abu ₦100, wani zo in sayar masa ₦120, wani zo in sayar masa 80, duk ya halatta, ba dai nawa ba ne ba. ₦80 na sayo shi kila, wani zo na sayar masa 60, wani 100, wani 150, gwargwadon yadda na samu abin nan. Tunda shi kasuwanci da malamai sun ce an gina shi ne a bisa ga kowa na son gara basa. Kai mai saye yana duban mafaka ina zai biya da ke ka, kai ma mai sayarwa kana neman mafaka ina zaka baka dige shi, duk wanda ya samu sa ya buge wani ne kawai. A haka aka gina. Saboda haka zaka ce ₦100, ya ce a haba da Allah, ₦60 da ya fara maka kai. Ga an yi zuciya ba za a sai ₦60 ba, ai kai kowa so ke, wato shi ya dawo ₦60, kaga so yake cuce ka, kai kuma ka kai 200, kai ma so kake ku cuce shi. A haka a haka har a zo tsakiya a haɗu. To wajen wannan haɗuwa a tsakiya shine farashin kaya, ba lalle ba ne farashin da aka biya wannan a biya wancan ko a biya wancan. Ina fata an fahimta. To.
Mai tambaya ta gaba yake cewa bayani ya shahara a bakin mutane kan cewa kashe tsaka akwai lada. Ko a gaskiya wannan al'amari yake?
Wannan akwai hadisi na Annabi, kashe tsaka akwai lada, duk wanda ya mata duka ɗaya ta mutu yana da lada 100. In ya ƙara na biyu an rage 10, ya ƙara na uku an rage 10. Haka ne, ci gaba. Ci gaba.
Bayanin cire ɗan wuya da an guriya wa jarirai yake nema ya kuma.
Wannan mun yi magana a jiya, maganar cire yar wuya ko cire a abun wuya da ake cirewa jarirai dan an haife su. Babu wani dalili a shari'ance a iyakacin sani na da ya ce a yi ko ya ce kar a yi. Don haka a nan gurin likitoci za a tambaya. Allah ce fasalu ahlaz zikri in kuntum la ta'lamun. To a nan likitoci su ne ahlaz zikri a wannan babin. Shin cire wannan beli da ake wa jarirai a wuya Yana da alaka da kiwon lafiya ta yadda in an cire za su kau daga wata cuta, in ba a cire ba cuta za ta same su. In likitoci ƙwararru suka ba da fatawar wannan cewa eh, lalle barin beli ba cire ba zai haifar da cuta, to anan ya zama wajibi a cire, tunda kautar da cuta daga cikin yaro ya zama wajibi dan a raba shi da cuta, kar a cutar da shi. In kuma suka ce a'a, ba wani beli, kawai a al'adance ne kuka saba a yi wannan, to shikenan, ba ruwanka da cire beli. Ni dai na riga na taɓa tambayar likitoci, suka ce babu wani abu da sauransu. Saboda haka ban taɓa cire beli ba dukkan yaran da Allah ya bani har guda huɗu, ba wanda taɓa cirewa beli, kuma suna nan lafiyar su kalau. Ci gaba.
Mai tambaya ta gaba yake cewa yana neman a yi mar bayani dangane da wadda arna yake muzanta a musulunci gaban shi, bai ɗau wani mataki ne yake dariya.
To wannan bai kyauta ba a ce wani arne yana faɗin bakar magana ga musulunci, yana muzanta masa, yana kushe shi, kai kuma kana dariya. Wannan dariyar da kake haɗari ce mai girman gaske. Muna jin tsoron ka shiga ƙarƙashin ayar da muka karanto a can baya: qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum. Saboda haka bai kamata ba musulmi a muzanta addininsa yayi dariya, ya zanto isgili kenan ga addini. Mutumin da yake haka bisa ga jahilci, yanzu idan yaji sai ya istighfari ya daina. Amma duk mutumin da ya san izgili wa addini bai halatta bai ci gaba da yi, to wannan zai kai mutum ga yadda zai bar musulunci. Akwai bambanci tsakanin abu kaza musulunci ya shar'anta baka yi ba, wannan ragwanci ne yasa baka yi ba, rashin yin baya fitar da kai daga musulunci. Amma akwai bambanci abu kaza musulunci ya ce a yi, sai kai wa abin dariya ko kai izgili, to wai da kai dariyar wa kai wa? Wanda kai shar'anta kake wa dariya shine Allah ko manzon sa. Wannan shine hadarin da ke ciki. Saboda haka bai kamata mutum ya yi wannan ba.
Sai tambaya ta ƙarshe yake cewa ya hukuncin yin niyyar wanka ko sallah a bayyane?
Ba a yin niyya a bayyane, ana yin ta ne a cikin zuci. Kowace irin niyya ba a bayyana ta, a zuci kawai ake yin ta.
Har aikin hajji ba?
Har aikin haji duk a zuci ake yi. Ko ne ranar Asabar ko ta haihu ne ranar Juma'a? Ga ka'idan musulunci ta haihu ne ranar Juma'a. Da haka idan Juma'a ta zo, wannan yaro kwanansa 7, a wannan ranar ne za ka yanka masa rago idan kana da halin rago, a wannan rana ne kuma za ka yi masa aski, mace ne ko namiji. Amma ba za ka ɗauki Asabar ba. Duk da cewa kila a tsarin Turai idan aka ce ƙarfe 2 ta yi a tsarin boko, tun da ƙarfe 12 shi kenan. 12:05 mun riga mun shiga mai Asabar. To amma a ƙa'idar musulunci ba mu shiga Asabar ba sai alfijir ya keto. Ketowan alfijir shine zai ba mu dama shiga ranar Asabar. Ina fatan kun fahimta da kyau. Da haka idan an ce daren Juma'a, ana nufin daren da ya riga ya gabata washe garinsa ranar Juma'a ta keto. Idan an ce daren Asabar, daren da ya riga ya gabata washe garinsa Asabar ta keto. Amma shi wannan daren ana dangantawa Juma'a, ana danganta shi idan an zo kirge zuwa ga yinin da ya wuce shi. Amma sai dai a ce daren kaza, a ma'ana washe garin kaza dare ya biyo baki. A taƙaice dai duk yaron da aka haifa ƙarfe 9, 8 har zuwa ƙarfe 1, zuwa ƙarfe 2, har zuwa ƙarfe 4, matukan alfijir bai keto ba, to yana bin bayan yinin da ya gabata ne. Idan alfijir ya keto, shine za a ƙirga shi cikin 'ya'yan yini da ke zuwa nan gaba kenan. Ina fata an fahimta.